Ku iya tunawa, hijira bana 1400 ne da 43, daidai da 23 ga watan 4, miladiya shekara 2002. Kuma a tafsirinmu wannan shine kusan rana ta biyun ƙarshe, ma'ana gobe ne muke bye bye. Gobe za mu ce sai kuma in Allah ya ƙaddara, ko sai mai yawan rai, in Allah ya ƙaddara muna raye. Akan haka tafsirinmu na yau shine kusan cikakken tafsiri, amma abin da zai biyo gobe a baya a gobe kila jawabai ne na godiya da abin da ya shafi makamancin haka, wanda in ma za a yi tafsirin ba zai zama da yawa ba. Saboda haka sai a zo da shiri kuma a zo da wuri. Amma game da tafsirinmu, idan ba ku manta ba, mun kwana a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa, wadda kuma a karatunmu na baya mun kwana Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyi, shi yasa ya ce mu bi hanyar shi, mu bi tafarkin shi domin samun tsira. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wannan shine kusan inda ajiya muka kwana. To yau za mu tashi abin da ya shafi matsalan sadakin mata yayin da aure ya tashi, irin yadda Allah ya nemi a yi ma mata adalci, musamman idan sun kasance matan marayu ne, suna hannun wanda ya riƙe su, kuma sai ya wayi gari akwai yiwuwar ya so kan shi game da wajen auren da su, musamman wanda ya zamanto ko shi bai haramta ya aure su ba. Shin ya aurar da su makansa ya halatta a shari'a, ko ya auren ma da ɗansa su ya halatta a shari'a? Wannan ina nufin in suna so, in suna da goyon baya. To kuma ya za a yi idan hakan ta kama a kan sadaki? Ayan asali ta sauka ne a matsayin amsa tambaya da take zuwa daga sashin sahabbai akan haƙoƙin mata. Menene haƙƙin da suke da shi akan wannan gaba? Ina jin dama kun san Suratun Nisa'i sura ce mai bayanin ba da kariya da haƙoƙin masu rauni, musamman mata daga cikinsu. Masu rauni su ne dattijai na maza da mata, ƙananan yara, sai kuma mata zalla. Wannan su ne ɓangaren da ake kira masu rauni, sai kuma wanda ya samu wata rashin lafiya mai ɗorewa wadda ta sa ya shiga cikin masu rauni saboda Allah ta'ala ya sauka mashi da larura. Saboda haka wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin sura da suka yi magana akan haƙoƙin mata masu rauni. To malam ya riga ya iso, ina ga sai mu saurari karatun aya ta 127 in kun diba a Alƙur'anin hannunku. Ina jin ita ce ayar wa yastaftunaka fin nisa. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستفتونك في النساء قل الله عليكم وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
To, Allah saka da alkhairi. Wannan aya, kamar yadda na bayyana muku, ta sauka ne a game da haƙƙin ku ku mata. Saboda haka ku 'yan gaban goshi ne a wurin Allah, sai dai macen da ta zama 'yar duniya ba yadda aka iya. Amma Allah na ji da ku, sai dai ba ku ji da kanku. Allah na girmama ku, sai dai ba dukkan ku ke girmama kanta ba. Allah ya ba ku kima, sai dai ba dukkan ku kuka ba kanku kima ba. Daga cikin ƙimar ku shine suran nan. Kuna ji na? Suran nan ya sunanta? Suratu me? Ya salam. Me ma'anar suratun Nisa? Eh, suran mata. Saboda haka kun ga, saboda girman ku wurin Allah, sura sukutun sunanta suran mata. Kun san ba suran maza? Na'am. In wanda yake alaran ya cikin ku ta gaya min suran maza. To kun ga wannan girmamawa ne. Saboda girman ku Allah ya saukar da sunan sura sukutun sukutun da guda da sunanku. Saboda haka babu 'yar gaban goshi a halittun Allah irin ɗiya mace, sai dai in ta ya matsar da kanta. Yanzu akwai wanda ya girmama ku kamar mahalicinku? Na'am. Kin ga ɗaya kenan. Bari mu ji lissafin zai nisa. Da Allah ya tashi, kuna ji, wani girma na biyu, sai ya ce ita mace ba wulaƙantaccen halitta ba ce da kowa zai ga komi nata. Shi yasa sai ya ce a sa mata ta sa makanta mema ban ji ba, hijabi ba. Yawwa, ku lura sosai. Alhaji in yayi motoci guda biyu, ɗaya sabuwa, ɗaya tsohuwa ta zuwa cefane, idan ya je ya sayo irin abun nan da ake lulluɓe mota da shi, kuna ji na, wacce zai lulluɓe? Ya salam, kenan ku kullum sabbi ne, sai sa a lulluɓe kuke. Ko ba ku gane ba? Ƙima ku, martaba ku ta sa matsayin ku matsayin sabuwa dal, wadda ba a barinta ƙura, zafin rana ya buɗe ta, ba a neman haka. Wannan daraja ce ko kuma wulaƙantawa ne? Yanzu da za ki je a shagon mai sai da abin tsotsa irin na yara, za ki sau ma yaranki, kuna ji na? Eh, sai kika samu ɗaya dai alawar tumbir ba hijabi, ɗaya kuma alawar an lulluɓe ta da hijabi.
Wacce za ki sayo ma ɗan auta? Kai, da gaske kuke? Kenan mai hijabi ta fi mara hijabi ko a alawa? To ya kamata ku gane wannan ba ƙaramin martaba ba ce. Nawa kenan? Uku. An saukar da sura sukutun da sunanku. Sannan idan ka ga an sanya ma abu hijabi, to tsada gare shi, yana da martaba, yana da ƙima. Shi yasa ko motocin alhaji ba kowace yake sa ma hijabi ba, sai mai tsadar ta ganin sarki. Na uku, in kin je shagon sawo ma yaronki alawa, kika iske ɗaya ba hijabi, ɗaya da hijabi, ko kallon mara hijabin ba za ki ba. Haka ne? In ƙara na huɗu, idan ka je wajen taro, kuna ji, sai ka ga wasu tebura da hijabi, an ɗan shimfiɗa wani farin ƙyalle an lulluɓe su. Can kuma waje ɗaya ga wasu tebura babu hijabi. In dai kun lura da kyau, a teburan nan guda biyu, ku bari ku ga babban bako ya zo, ina za a kai shi? Na'am, high table shine mai hijabi ko mara hijabi? High table shine mai hijabi. Dan Allah, kin ji fa sunan da kika faɗa, amma ana ta rigima da wata wai ita ya za ta yi ta sa hijabi, zafi, ya za ta yi ta sa hijabi wannan bulun bulun haka. Yanzu kin ji martabar hijabi ko? Ko a wajen taro in kika ga an lulluɓe teburi da hijabi, to hajiya, ki gane cewa teburin masu matsayi ne. Amma in kika ga teburi kandas, ƙuda ya sauka, kowace shiriri ta zo ta ƙare kan shi, wannan teburin manya ne? To haka macen ma da take gayan tuwo ba miya, biski ba kolka, haka za ta ƙare babu ma mai waiwayenta. Don haka ‘yar uwata, ki gane Allah ya martaba ki, ya karrama ki. Saboda haka ku 'yan gaban goshi ne, sai in kun yage tufafin daraja, tufafin mutunci, kun ce mu Allah ba ma son wannan muƙamin da kake ta bamu. Kai ma bari in ƙara na biyar kafin mu wuce zuwa tafsiri. Kuna jina da kyau? Idan ka ga wani an taho ana ku kauce, ku kauce, ku kauce, gaba ana rakiyarsa, baya ana rakiyarsa, yana nuna ba kowa ba ne, mai matsayi ne ba? Na'am. Kun ga wannan shine Allah ya kalla ya ce duk macen da za ta yi tafiya ko ina mijinta za shi, ya haƙura ya zo ya raka ta. Ko ba ku ji ba? Wanda ya zo ya ce ni za ni jihadi amma matata za ta hajji, manzon Allah ya za ka ce me ya kamata? Sai ya ce koma wajen matarka, raka ta hajji shine jihadinka. Kuma ya ce bai kamata ba ga mumina ta yi tafiyan da za ta kai kwana da yini sai da ɗan rakiya, sai da bodyguard, sai da mai mai da harara in wani ya harare ta. Wannan wulaƙantawa ne ko girmamawa? Amma duk da haka ba ku gode ma Allah ba, ba ku mai da biki ba, ba ku ga an karrama ku ba. Wata na nan abin da Allah bai so shi za ta yi. Godiya ba da baki ba, in ka tashi godiya shine ka yi abin da Allah ke so. Kuna ji? Saboda haka wannan aya dan ku Allah ya saukar, yana faɗin ku ɗin nan fa ba abin a ƙuntata mawa ba ne. A da can ba a ba mata gado, kuma ma in za a aure su batun hannanta masu sadaki Ko tsayawa sai an tabbatar da gamsuwarta bai taso ba. Ina ga ko ƙasa Hausa an rinka sadaka da ku, ko baki sani ba? Ai sadaka da mace ba kuma da ke da ta cewa a ce an aura maki shi sadaka. Ana ji da kyau? Habba Haushe yana yau daga baya kenan an yi sadaka da wama bazawara. Ma'ana, me yasa ba a yi sadaka da ita tana budurwa ba? To ko da dai yaya al'amarin yake, wannan aya ta sauka game da yara ƙanana da mata. A jahiliyar Larabawa ba a ba su gado, sai dai su su zama kayan gado. In mutum ya rasu, sai ƙanan shi ya gaji matar, ya gaji kayan ɗakin, shi kenan. Da yaddatta ko ba yaddatta, ta zama ta ƙana. Kuma haka tsarin yake, bata da ta cewa. Hakanan matsalar idan har kana riƙe da ita, sai ka ba ɗanka, shi kenan, ba batun sadaki, kuma ba neman goyon bayanta tana so ko ba ta so. To wannan abin da ya tafi a jahiliya, farkon musulunci, sai sahabbai suke ta tambaya: al'amarin nan haka yake dama ko kuwa akwai gyara? Kawai rashin addini ne ya sa da can ake haka. Shi ya sanya za ku gane fatawa, idan an ce fatawa, to ƙur'ani kan shi cikinsa akwai fatawa. Shi yasa nan sai ya ce wa yastaftunaka fin nisa, suna maka fatawa game da al'amarin mata. Ma'ana har yanzu ba su gushe ba suna fatawa game da matsayin mata, meye haƙƙinsu kuma meye haƙƙi a kansu. Sun suna gado kamar sauran mutane ko su ma kayan gado ne? To sai Annabin rahama Allah ya ce ka ce masu Allahu yuftikum, Allah zai maku fatawa yanzu nan fihinna, game da su. Waye zai yi fatawar? Kun ga girman ku, ba ma wai za a aiko ba malam ya fatawa, ko manzon Allah ya fatawa, ko mala'ika Jibrilu ya fatawa, ko alƙalin unguwarku ya fatawa. Allah da kanshi ne zai fatawa, saboda an taɓa na gaban goshi manya. Shi yasa ya ce Allah zai maku fatawa game da su mata, ya gaya maku menene haƙƙinsu, menene haƙƙi a kansu. Sannan abin da zai zo maku na fatawar, wa ma yutla alaikum fil kitabi, ta hanyar abin da ake maku tilawar sabitarsa a cikin Ƙur'ani, shine kitab, fi yataman nisa, musamman game da marayu mata. Waɗanne marayun? Allati la tu'tunahunna ma kutiba lahun, wanda kuka kasa ba su abin da ya kamata a ba su na nau'in dukiya ko sadaki yayin aurensu. Kuma Allah sai ya ce wa targabuna an tankihuhunna, kuna son kuma ku ku aura ma kanku su. Kina ji na yadda abin ya faru? Allah ya ce kuna son ku aura ma kanku su, kuma kuna jin ƙyashin me za ku ba su sadaki. Shi yasa na gaya maki dalilin saukar wannan aya ta sauka ne akan mutumin da muƙaddara wani kawunsa ya rasu, ana ji na, sai ya bar masa ɗiya mace da shi ya riƙa ta. Bayan ta girma ta isa aure, sai ya ga shi kanshi yana santa, kuma akwai aure tsakaninsu. Kuma sai yake taraddudi ko ya ba ɗanshi aurenta ko kuma ya aura ma wani bare na waje. Cikin uku wanne ya kamata? Shi ne ya sanya ya ce in kun san za ku iya ba su sadakin da ya kamata, kuma sun gamsu suna son ku ko suna son ɗanki, ɗanka, ba haramun ba ne, amma dai a kiyaye haƙƙi. Shine la tu'tuna ma hunna ma kutiba lahunna, ba ku iya ba su abin da aka rubuta a ba su ba.
Wannan kutiba lahunna zai kasance na gado, don shine Allah ya tabbatar lirrijali nasibun walin nisa'i nasib. Yadda mazaje ke da rabo a gado, a cikin wannan sura farkonta Allah ya ce mata ma daga yau su ma suna da rabo. Kun ga wannan darajtawa ne. Maimakon da ke ake gada a matsayin kayan gado, yanzu kin kai mukamin kin wuce kayan gado, ba ma kayan gado ba, ba a tilasta maki bisa zama da wanda ba ke kike jin zaki gamsu ba da kanki, kuma ma ba za a ce a gaje ki ba, ke ce za ki gado. Kina da rabo kamar yadda mazaje ke da rabo. Saboda haka Allah ya karrama mata, Allah ya girmama mata, Allah ya kimanta mata, ya ba su daraja ta koli. Aiwa ma yutla alaikum fi yataman nisa'i fi awwali sura kafin lakum la tahtajuna ma'ahu ila man yuftikum. Yace a farkon wannan sura za ku ji akwai ayar da ita ce cikon wannan ayar. Idan kuka bar waccan ayar, kamar ba kwa saurare na kuma ba ta ni kuke ba. Na'am, ana saurare kuma ana ganewa. To ku da Allah in ba haka ba ne, kun dai san ba kyau yaudara. Na'am, da gaske ana sauraron? A farkon sura Allah ya faɗa cewa wa in khiftum Allah tuqsitu fil yatama. Zaka ga waccan ayar ba za ka fahimce ta ba in kuna jin nauyin ba za ku iya adalci ga mata marayu ba. To kun ga nan gurin sai ya ce qulillahu yuftikum fihinna. Matan can marayu da ba za ku iya adalci ba, da Allah ya ce ku ƙyale su, fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri sauran matan duniya duka, amma wannan marainiya a ƙyale ta ta auri wanda take so. In ka haɗa ta da wannan ayar sai ku ji ma'anan ta fito fili. Ana ganewa? Ya ce abin da aka karanta maku a farkon sura shine amsa fatawaku. Me a farkon sura? In khiftum Allah tuqsitu fil yatama, idan kun ji ba za ku iya adalci a marayu mata ba, to fankihu ma taba lakum, ku ƙyale su ku auri wasu matan can na daban, kakku takura mata ita wannan marainiya, a batta ta auri masoyinta wanda ba ɗan gidan ba, ba baban gidan ba. Kun ga wannan gatantawa ne ga mace. Shi ya sanya nan ya ce abin da aka karanta muku a farkon sura to shi ne fatawa, ya kuma ishe ku, ba sai an yi wata fatawa ba. Ya farkon sura ya zo? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Idan har ba za ku iya adalci ga marainiya mace ba, wani irin adalci? In shi ya aure ta, tunda shi ya riƙe ta, zai ga me na ba ta sadaki. Ita ma za ta ga to mutumin nan shi ya ta fama da ni, yanzu me zan ce ya biya? Ko kuma ɗan shi yake son aura mawa, to yanzu baba ne zai ba da sadaki na bayan shi kuma zai ba kan shi ne, domin ni ban da kowa sai shi. Ana ganewa? Idan ya hidda sadakin, wa zai kai mawa a matsayin wanda ya riƙe ki? Kan shi zai kai mawa. To zawuya a ce a samu yadda ɗan adam ke son kan shi, a ce kan shi zai ba sadakin kuma ya fidda abu mai gwaɓi, tunda daga aljihun shi ne zai fita, sai ya zan ba a samar da abin da ya dace ba. To kun ga wannan ma Allah ne ke tallata darajar ku, ƙima ku, mutuncinku. Shi ya sanya ya ce to kada a takura muku, ga wasu mata nan da ba ku ba, wanda in ya nema wani gida kun ga dole a kashe dukiya, dole a yi abin da ya kamata. Amma in wadda ya riƙa ce, to sai a yi ɗan abin ba afki, abin ba wani daraja da yawa. Amma fa ku gane, a wannan ayar na nuna idan har an gamsu da juna shi da ita, kuma ya san zai tsaida da adalci ya ba ta sadakin da ake ba makamanciyarta a daraja, to ba haramun ba ne, ko da a Hausance za ku ce akwai kunya.
Haka ne? Akwai wadda ma na ji tana ni duk wanda ma ya san yadda na yi wasan ƙasa a unguwar ban san shi. Gara ka auri wanda bai taɓa ganin ka kana wasan ƙasa ba, wannan shi ne zai girmama ka, zai mutunta ka. Amma wanda ya taɓa ganin ka kana wasan ƙasa, to kuma na'am, wata ce haka ne. To sai Allah ya ce qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna. Wannan shine gabar da muka fassara zuwa iya nan. Daga nan sai Allah ya ce wal mustada'afina minal wildani. Hakanan Allah na gaya muku ku kula da haƙƙin ƙananan yara masu rauni. Idan yaro bai girma ba, za ki ga idan ana rabon gado, ana ji na shi da yake ba sanin komai yayi ba, za a ce mashi da a baka motar babanka da a baka cizi. Kun san cizi wani holokon banzan abu yana nan wanda za ka sa baki ya ɓace, baka san ka sa ba ko baka sa ba. To a shirmen yaro sai ya ce shi cizi yake so a ban mota. Na'am, shi ya sanya Allah sai yake bayyana ƙananan yara masu rauni ne da ke buƙatar a samu masu kulawa da haƙƙinsu, don su ba komai suka sani ba. Shine mustada'afina minal wildani, masu rauni daga yara ƙanana, a ba su haƙƙinsu na gado. Ya ce to ita macen falyutiha malaha wal yuzawwijaha, ya ba ta dukiyarta in ma har ya ce zai aure ta, in kuma ba haka ba ya ba ta dukiyarta kuma ya aura mata ghairahu, wani da ba shi ba. Wal yatazawwaj huwa man sha'a, sannan shi kuma ya auri wacce ya ga dama na sauran mata da ba ita ba. Wala yahillu lahu an yahbisaha fi baitihi li ajali maliha, bai halatta ba. Ana ji da kyau? Allah shi ya hango mai ke gudana, ya ce mai yiwa ma babanta sadda ya rasu, kuna ji, yana da kamfanin takin zamani, yana da kamfanin siminti, yana da manyan motocin safara, yana da jari a manyan kamfanonin ƙasa. Saboda haka ga ta marainiya, amma kuɗin da babanta ya mutu ya bari yawansu baya misaltuwa. Kuna ji na da kyau? Sai shi wannan wanda ya riƙe ta sai yake ganin ai in na aure ta na auri kuɗin nan dukansu. Kuma kusan akwai masu maku haka ba? Yanzu idan aka mutu aka bar mace, kuna ji na? Aka bar mace da dukiya, bari ki ga masoya, ko budurwa ba za ta fi ta farin jini ba, kowa ya rabo ya ja kaya. Ta ce haka ne, amma Allah ya taimake ta da aka mutu kutu yaumin ne ya rasu ya batta ba komai, sai gidansu na kara, shi ma a unguwar da ba wata unguwar manya ba. Ya rasu ya ban mata 'ya'ya tara. Sai ta lissafa ta ga a cikin shekara 9 zawarawa nawa za ta yi. Na'am, za ta yi farin jini? Za a yauca? Shi yasa hajiya ko kashe aure za ki yi, to ki fa sani cewa yanzu su kansu zawarawan mai naira suke leƙowa. Idan ba zawara aka lura babu wani ƙashin tsotsa, haka za su batta ta koma mai tallatuwo ko mai tuya ƙosai a wara gefen titi. Kin ga abubuwa sun yi gaddama, sai ti ya goce kenan. Da tunaninta in ta hito daga wannan kila Dangote ya ce yana ciki. Haka ne? Yanzu sai aka batta da tuya awara, tana rigima da yara suna cewa baki ba mu canjin mu ba. Tana kakku mai iskanci, ni fa dama ta Alhaji ce, kuma kika hito.
In mace na da dukiya, zai yiwu hatta wanda ya riƙe ta ya ƙi aurar da ita, ya aura ma kanshi ita don ya auri dukiyar. Shine nan ake nufin ya bata dukiyarta kuma ya aura mata wanda take so. Wannan shine adalci gare ta. Sai Allah ya ce almustad'afina min alwildani, ay aftakum bima yutla alaikum min alayati fi awwalil sura fil mustad'afina min alwildani haythu ata'uhum haqqahum wafiyan, cewa su ma Allah ya ce a ba su haƙƙin su cikakke. Ina ne farkon sura? Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah na maku wasiya. Ki ji ba ɗan naki ne, amma Allah ke maki wasiya a kansa. Wannan ya nuna ko ke baki kai son ɗan ba yadda Allah ke son shi. Shi yasa ake cewa alaihi salam yana cewa abguni du'afa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Alalubo masu rauni, babu dalilin da ke sa Allah ya saukar da ruwan sama illa tausayin masu raunin da ke cikin al'umma. Shi ya sanya idan kai ma Allah laifi, sai ya ce ka nemi masu rauni ka ciyar da su, ya yafe ma laifin. Wannan ya nuna yadda Allah ke jinjina ma masu rauni. Wa an taqumu lil yatama bil qisti, Allah ya ce ku tsaya ku yi adalci ma marayu, ka ku yi zalunci masu. Shi yasa ya ce yusikumullahu fi auladikum. Sannan ya ce wa atul yatama amwalahum. Sannan ya ce wa atun nisa a sadukatihinna nihla. Dinnan Allah na ta faɗin a kula da mata, a kula da yara, a baiwa yara dukiyarsu, kada a taushe ta, kada a cinye. To dai ƙarshen aya Allah ya ce wa ma tafalu min khairin, ku sani da abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne game da wannan alkhairi. Saboda haka ba zai tafi haka nan ba, zai sakanta ma kowa da abin da ya aiwatar. Don haka a mai da biki yadda Allah ya karrama ku mata, kuma ku karrama umarni ku yi biyayya, ku karrama hani ku yi biyayya, ku karrama biyayya, ku yi ma Allah da'a kamar ba za ku kai gobe ba. In kun haka shine kun gode ma ni'imta ku da Allah ya yi da girmama ku da ya yi, ya zamanto ya faɗi wannan hukunce-hukunce game da ku. To ga wani tsari wanda nake ga ya kamata mata su fahimce shi. Ana ɗan adjustment haka a cikin gidan aure. Kuna ji? Kada ki ɗauka namiji na tafiya a cikin yanayi guda ɗaya. Yayin da kike amarya, haka ne, za ki ga gaba ɗaya ya rikice game da ke. Kullum ɗakinki, kullum hirarki. To kuma yayin da aka ɗan tafi aka tafi, kika hayayyafa, aka yi wa amarya, to kake ɗauka yadda ake da ke a baya ba za ki ga canji ba. Ana jina da kyau? Wannan canjin ba shi ba, ɗabi'ar rai ne. Kuma kake kalle shi a matsayin azzalimi, ko ki fara tunanin ai da ba haka muke ba. A'a, sai ki ba shi uzuri ta wannan ɓangaren, amma ki yi yadda za ki keɓanto shi ba zai zaluncin ba. Da zaran kin yi fito na fito da shi, kin taimaka mashi ne ya zama algungumin azzalimi. Ana ganewa? Zan tambaye ki tsakani da Allah. Kuna ji na? A da sadda kike amarya, in ya shigo ɗakinki akwai abin da zai hana shi bacci? To yanzu da ake da yara fa? To kuma wannan hana baccin ba ke kika sa su ba. Wasunku za ta ce to ai ba da su na zo ba daga gidanmu, ko ba haka kuke cewa ba?
Wannan kalmar ta sa kin sa shi ya ƙara fiddo da zalunci fili. Ke kanki kin sani cewa ba yana nufin dan kin zo da su daga gidanku ne yasa yake damuwa ba. Ana ji na da kyau? Yanzu kamar Malam Ja'far, ku saurara da kyau, ƙarfe 3n dare an tashi ana ta sallar dare, ba a baiwa ido haƙƙinsa ba, kuma da safe yana sa ran zai zo wajen tafsirin ku tun ƙarfe 9. Duka mai ke gare shi, in ya gama sallar dare ya ya kwanta ya ƙi sallar asubahi a jam'i, ba irin ku ba ne, sai a ce gara ma da bai sallar daren ba don bai da ladarta. Sallar asubahin nan a jam'i ta fi sallar daren nan. To ya daure ya ƙi kwanciya bayan tahajjud, ya daure ya ƙuƙuta ya yi sallar asubahi. Yanzu yana tsoron ya zo a makare ku ta kallon shi da ido ƙuru-ƙuru, ba mai bashi uzuri. Saboda haka bari ya raba daga sallar asubahi ya yi bacci. Kina ji na da kyau? Ke kuma sai aka yi sa'a talle cikin matsalar shi, shi bai ma baccin safe, don haka shine yangara kuka. Ana ji na? Shikenan sai Malam Ja'far ya ga kai gaskiya in na tafi ɗaki na ce zan bacci, yaran nan ba za su banni ba, kuma lokaci na ɗan takaitacce ne, in ban bacci ba yanzu to jini na zai hau. Tsawon yinin zan ji ana ta wani surutai a cikin kaina ban san daga ina ba. Kuna ji na da kyau? Yanzu sai ya zaɓi da in je in takura mata ta takura mani, bari in kwanciya ta a masallaci. Ana ji na da kyau? Bayan ya kwanta masallaci 9 ta taho, sai ya ga bare ya ruga gida ya wanka don ya shirya zuwa tafsiri. Yana shigowa ta ce, ai dama ina jiranka. Eh, da sadda nake amarya ai ba haka ake ba. Haka Allah ya ce kuna wa'azin kullum ku ne a ji tsoron Allah, adalcin kenan. Kuna kallo da kyau? Yanzu da me zai ji kuma ya kike so? Na'am. Saboda haka in ya makara wajen tafsiri wa ya jawo? Ajiya ce kafa ku je ku ce mama maman yara haka akai. Malam Ja'far ba ruwan shi, na dai ba ku misali ne ba. Dan haka za mu tashi wa in imra'atun khafat min ba'liha.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا.
Na'am.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
‘Yan uwana mata, tsakani da Allah, Allah ya muku gata a wannan ayar, wadda duk bata saurare ta ba kamar ma bata zo tafsirin bana ba. Ana ji na da kyau? Saboda haka kada hankalinki ya tafi wani guri, yanzu za a fara tafsiri. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, duk macen da ta hararo mijinta na mata wani kalle kallo. Kun gane nushuz? Zai koma kwana masallaci, ko kuma zai koma zama teburin mai shayi hira, ba zai dawo gida ba. Duk wannan sunan shi kallo kallo. Ko kuma zai zo gidan amma ba ta ita yake ba, ya kunna sikirin.
Sai ki zo ki tsaya gaban TV, to ni na TV ta fi ni kyau ne? Mutum ya yi kwalliya ba a kallon shi, sai kullum idan ka akan TV. Ana jina da kyau? Wannan duk Allah ya kawo maganinsu. Saboda haka in kin ga dama ki ɗauka, in kin aje, laƙani ne babba. In imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, yayin da mace ta hararo ta waye na neman ya afku da mijinta. Kuma ku gane, idan aka fara karkatawa wannan, wallahi ku bi a hankali, akwai wanda shirin shi ki kai shi bango ya waje da ke. Shin kina ganin birgewa ne ki biye ma shaidan ai waje da ke a wannan zamanin da na wajen ma nema suke su shigo? Ke kuma kin samu ɗan inda za ki ɗan ɓoye mutuncinki, sai ki tsaya kina tunanin, yau ai ni ko ka ke ni fa ba wai kwanta zan yi ba, a wajen ma irin mu ake nema. Wannan kalamin ya dace da ke? Wallahi mace kan ma ta hararo wannan. Ki tambayi zawara ki sha labari, ba a ma tambayi mai aka kasa ba, bare ta yi yangar. Nema ma take a samu ma wani dai wanda dai za a rufa ma juna asiri, ko ɗan takwarkwasashe ne dai a samu dai, in dai ba zai ma tari a abinci ba. Kuna jina da kyau? Allah ya ce in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan mace ta tsoraci tawaye daga mijinta, tawayen nan ƙarshe ya kai ga arabu, to lallaɓa sa hikimomi yadda za ki iya riƙe aurenki. Ba ana cewa wai misali ki wulaƙanta kanki ba, ba haka ba ne, amma kakki sake, kakki sake aurenki ya watse saboda ke. Gara ya watse ta yadda za a iya cewa in ma abin ya ci tura ya kai tsingirin gata, a ce ko shi da kanshi zai ce wallahi baiwa Allah nan ƙwararta ne, ba ta da wani matsala, ba ta da makusa ta ko'ina, ta yi haƙuri ta mai da al'amuranta ga Allah. A haka Allah sai ya maki mafita. Amma ki ga kamar daraja ta ta faɗi, bari ni zan yi ma kaina daraja, zan jawo ma kaina ƙima. To daga gyaran gira ake tsokala idanu ya tsiyaye. Ana jina da kyau? Allah ne yake faɗin wannan, ya ce idan mace ta gano mijinta na neman ya mata illa bayan an haihu biyu uku, nema yake yi ta ɗan nuna kaza kaza, shi ma ya nuna mata rashin mutunci, to sai ta gano haka. Kuna ji na? Allah ya ce to nushuzan, ta gano zai mata tawaye, au i'radan, ko alamun ya ɗan kau da kanshi daga kanta ba kamar da ba, to fala junaha alaihi ma ay yusliha bainahuma sulha. Kuna ganin bakin? Ba wai aya bace da ta sauka yau, tana nan a ƙur'ani. Allah ya ce babu laifi ta zamna da shi a yi sulhu. Kuna ji na? Duk in kun ji an ce sulhu, hajiya, babu batun a cika min haƙƙina 100%. Kun gane ma'anar sulhu? Ba a cewa sulhu ma'anar shi sai an gano mara gaskiya. A sulhu ba a wannan batu ne wanda aka ƙwara ya yafe, magana ta wuce. Amma cewa ni na ji, in ma magana za ta wuce mu zamna da shi ya faɗa in faɗa a gano mai gaskiya, to ba sulhu kike nema ba. Ko kuma ki buɗe wuta cewa yadda yake maki kina amaryan nan kina son 100% babu bambanci, ko ke ma kin san ba zai yiwu ba. Yanzu nan na kama baku misalin Malam Ja'afar. Da kina amarya ɗakin ki sai bacci har da miyan bacci, amma yanzu ke ma kanki kin san baki samun isasshen bacci, bare kuma wani wanda yake neman gudunmuwa ki dan ya bacci isasshe. To 10 za ki raba kanki, yaro ihu, mai gida na neman a ɗora abinci, kuma yana son kaza ya kasance fes-fes na gida. A Takaice za ki ga wasu abubuwan ke ma kanki hidimar da kike yi a da yanzu ta ragu. Haka ne? Kun ki amsawa, ba ku da gaskiya, ba kwa son a gaya muku gaskiya. To in bacin haka za ku ce shiru. Saboda haka ya ce babu laifi ki zauna da shi ki ce, mai gida, wallahi ni na lura abubuwa sun maya kan ma ki ce na lura baka kulawa da ni, abubuwa sun ma yawa, hidindimu wannan ɗan tsakanin sun ɗan maka yawa, da haka zamna mu tattauna menene matsala, ya za a kawo mafita. Ko ba ku gane ba? In ba za ki haka ba, ki ce aini sai ya bani haƙƙina da yake bani tun farko, kallon da yake man na awa 2 ɗin nan ba fita, yanzu ma haka ne. To ke kanki kin san ba hakan zai ɗore ba. Ku yi haƙuri, ba zan ce muku ba, dama shi kan shi kallon na amarci ɗoki na cikin shi. Haka ne? Tsakani da Allah, ko ke kika sabo a tamfayaya? Na'am, haka ne. Saboda haka ba na ce ku goyi bayan wai maza su yi rashin adalci ba, amma ke kanki kin san ko ke ma ba yadda kike da ba haka kike yanzu. Da haka sai ki ce, haba baban Zaidu, zauna mu tattauna me ke abubuwa, me ke faruwa ne a yanzu. Sulhu kike so a yi, kada abu ya ci gaba da tsami, kullum sai ya ɗauki na mota hu ya waje. Ki rasa kan bawan Allah nan, ka yi kwalliya ba kwalliya ka yake kallo ba, abincin ka ma wani lokaci sai ya ƙi ci, kuma ɗan zaman da yake ɗakin ka yanzu ya kasa. Ana ji na mata? Allah ya ce fala junaha alaihima, shi da ita ba faɗuwa ba ne, ba rasa daraja ba ne, ba ka da mutuncinki ba ne, ay yusliha bainahuma, su zauna su yi sulhu tsakaninsu da juna. Sulhun nan ba sai kin gaya ma yafin da ya gwalgwal ba, wai ta ji me ake ciki ta baki shawara, ko mamanki kar ta sani. Tunaninta daban, naki daban game da aurenki. Ana ji na da kyau? Cewa bari in gaya ma mama, wallahi kwana 2 da ba haka yake ba, yanzu ya canza min, sai ta ce to bari mu shiga malamai. Ba batun malamai ba ne, hajiya, ya haƙuri. Ita sai ta je a ce to wannan a jika, wannan kuma a sa mashi a abinci, wannan a sa a filan kanshi in zai kwanta. Ita wannan ita za ta kawo maki wannan, kuma in ya ƙi ki sa mai abinci ya ce ya mutu. Mama, mu kashe shi? Wallahi kashe banza mana, to me za mu yi da shi tunda mun gama abin da muke so? Ba dai kin haihu da shi ba, ko yanzu ya mutu sai kin ci gado. Saboda haka tunda ba zai maki yadda ake so ba, zuba guba kashe banza. Wannan mama kenan. Waye ya dan buɗa mata ƙofa ta san me ake ciki? Na'am, Allah cewa ya ba ki kai ma wata ƙawar ki ƙara gidanki ba, ce ma mai gida zo ka ji, zauna mu tattamna. Fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma. Babu matsalar da ba za a aje kan teburi a shawo kan ƙarshen ta ba. Kuna ji na da kyau? Wannan shine sulhu. To a lokacin da aka zamna za a yi wannan sulhu, shi da ke da shi, nuna masa girmamawa. In ma har za ki ɗan hakaito, mai gida, abubuwa nake ta ganin kamar sun ma yawa, ba kuma yadda na saba ganin ka ba, ni sai duk sai in ga kamar na maka wani laifi. Ana ji na? Wallahi durƙusa mawada kuka ce mai ma ba gajiyawa ba ne, sai ki tashi da tsawonki. Me ya fi tashin hankali a ganki can layin amsa fi sabilillahi kin kashe aure? Wannan shi ya fi koko ki durƙusa ki tashi da tsawonki da mutuncinki da ƙimaki, Allah har shi maki albarka zai yi. Mun hayayyafa mai gida, saboda haka na san yanzu ba kamar da ba, kai kanka walwalarka ta yanzu ba kamar da ba. Da haka idan dai har abin da ya shafi matsalan irin kamar abin da ake yowa ne na cefane, tun da ni ma ina da ɗan kulle-kulle da nake yi, ba fa kulle-kulle na mugun abu ba, ina ɗan sana'a. Saboda haka ina son da Allah yau da gobe, na san tun da yanzu mun hayayyafa, da abin da ka kawo ni ne zan ci sai kuma 'ya'yanmu.
Saboda haka daga yau a harkar cefane na ɗauke magi. Ana ji na? Kake ce yo lallai tab a gidan nan wallahi wata tana nan kullum tana rubutun bashi, magi uku na sa a miya, bayan ka kawo huɗu ba su ji ba, don haka ina bin ka uku. Kuma fa ita za ta ci a tumbinta, sai 'ya'yanta da za ta ba, amma ta rubuta tana bin shi bashin magi uku. Na ga wanda baya da lafiya yana kwance, gawa ta ƙi shiga rami, amma duk da haka rubutawa ake yi bashi. Cikin 'yan sadakar da ake kawowa sai ta ce wannan cikin wanda na ranta maka ne, sai ta jaye. Haba hajiya, Allah ya ce babu laifi a yi sulhu. Kun gane sulhu? Ki ce cikin haƙoƙina da ke akwai, to ba sai an cika min 100% ba, in dai kika lura da kaza in na yafe zai jawo zaman lafiya, sai ki ce to na yafe kaza. Wallahi haka nan za ki ga yayi wata minahikar dariya da fara'a da murmushi a ran shi, dan dama abin ya tsaya mashi a wuya, ke kuma kin ki kawo agaji. Ku lura ba kowane namiji ba ne ba ya zamanto matsalan magi ita ta sa yake ta maki haka haka. Wani akwai wani abun da ke kika fi kowa sanin shi. Kun san Maimuna, matan ma'aiki alaihi salam, tana cikin waɗanda suka dattijantu a hannunsa. Ana jina da kyau? Wasu suka ce Juwariya, lokacin da alaihi salam ya zamanto ta girma, sai ta ce to ita tana ganin abinda ta fi so a rayuwarta shine a ce yau Allah ya ɗauki ranta tana ƙarƙashin manzon Allah. Ita wannan ya ishe ta. Saboda haka maganar rabon kwana wannan na yara ne, mu mun girma. Don haka duk ranar kwana na a tafi ɗakin Nana Aisha, ita ce budurwa. Ni dai fata ta in mutu ina ƙarƙashin inuwan manzon Allah a matsayin matashi. Iya abin da nake fatan daraja ta ta ɗore kenan. Don haka ta nuna cewa ta yafe wannan haƙƙi nata. Ke ban ce ba wai ki yafe kwana, ba haka nake nufi ba, amma nan Allah da ya ce ku yi sulhu, to shine wani abu daga cikin haƙoƙinki da kika ji idan da zan ce mashi haka na tabbatar za mu samu jituwa. To hikima ki za ta sa ki gano ya za a yi. Shi yasa nan ya ce babu laifi a yi sulhu. Kila ma wani sulhun bai wuce ki yi sassauci ba, maimakon so kike sai ya ce shi ne makaryaci a abin da ya faru, shi kuma ya ƙi cewa, ke kuma kin ja ya ja. Ko so kike ya ce shi ne azzalumi, shi kuma ya ƙi cewa, kin ja ya ja, yau wata 10 ana fama. To ki bari mana sai ya ce makan shi azzalumi za a zauna lafiya, sai ki ce ka ga mu ban maganan nan mu zauna lafiya. Me kika rasa? Na'am, babu. To amma wata in ta ja daga ta riƙe kam, sai dai a tashi kiyama a nan. Shi yasa wani sai ya ƙare da cewa ba dai kaza kike takama da shi ba, to tafi gidanku ki je ki yi wannan. Yanzu sai ki ga da ke da gaskiyar taki da hujjar taki da ke aka kwara aka meye, to duk dai daga ƙarshe shaidan ya samu yadda yake so. Ana ganewa? Saboda haka mata ku zama wayayyu, ba cewa na ki wulaƙanta kanki ba, amma akwai abin da kaɗan za a ɗan yi adjusting, sai ki ga abubuwa sun tafi normal. Wallahi abun ban takaici mata ku gane, yanzu galibi unguwanninmu zawarawa mata sun fi 'yan mata yawa. Kin san haka ba sai na gaya maki ba. Akwai wani gari, wata unguwa, har wata 'yar kasuwa akwai, wai ita sunan kasuwar In Ta Ƙi Zama. Wata ta ce na san gurin, kin ga tana dariya. Sunan kasuwar In Ta Ƙi Zama. Kun san me a kasuwar? Ba ku gane ba.
In an kai mace bayan sati 2 ta ga gidan ba zai yiwu ba, sai a zo sai a karyar da kayan ɗakin. Shi yasa sai aka sa ma wannan kasuwa in ta ƙi zama. In kika je sai ki samu kujerun amarya ga su nan, gadajen amarya ga su nan, har da akwatin amarya an kawo, wata ma tukunyar har da sauran abinci duk an kwaso ga su nan an zube, ka zaɓa. Zawara in za ta yi wani auren tana neman masu ɗan arha da ɗan haske-haske, sai ta je ta raɓa can, sai ta yi fakin a zuba. Na wata ce ta ƙi zama. Kuma in ka je kotuna namu, kotunan da ake ce ma kotunan yanki, wallahi kin ce taron biki ake na mata. Duk me ya kawo su? A kashe aure. Na'am, wannan martaba ne? Kashe aure fa sai al'arshin Allah ya girgiza saboda mugun abu. Amma wai ta kai shi ƙara a kashe aure. Kuma ni na san mu maza akwai mai cewa wallahi duk macen da ta kai ni gaban alkali zaman mu ya ƙare. Akwai maza masu wannan. Wani ma ana cewa ta kawo ƙarar shi zai ɗaga waya, halo alkali ne, a mata abin da take so. Don haka shaiɗanin da zai ba mace shawara ta kai shi kotu ba shawara ba ce, ba abin da ba zai gyaru ba a gida. Kuma in kin ji yanzu ba ki san shi, an jima kuma za ki tuna kai gayan nan fa ya iya cefa ne, kada mutum ya tafi inda za ka yi ta shan miyar kuka ba manja. Na'am, shi ya sanya duk rashin kirkin namiji akwai wani abin kirki da yake da shi. In kina tuna rashin kirkin, kamar ƙuda ne ya zo ga jikin mutum, ba inda zai sauka sai wurin ciwo. Shi ƙuda na nufin duk jikin shi ba inda ya kamata a gani sai ciwo. To annabin rahama cewa ya abin da zai kai mata wuta, kuna ji na dai, shi ne bata taɓa gode ma alheri ba, sai dai tsiya take lissafawa. Wani ya kai ta haji, ya gyara gidan ubanta, ya mata 19 ta arziki. Da a sadda kafin ya aure ta, in kika ganta ba yadda take, in aka yi wata muguwa guguwa kila ma ta bi takardu ta tashi sama. Amma yanzu ta ja girki, ta yi mulmul, yanzu ne za ta fara ganin ita fa banda larura ma mai za ta yi da wannan ɗan cakurcicin mijin, yadda take da kyau haka. Wai ta dibi madubi, ba ma ta tuna yadda ta zo gidan. In ta dubi madubi, hanci ya dire, ido ya fito, kumatu sun mulmul, sai sheƙi take. Sai ta fara tunanin yanzu fa mu sai minista, eh ni matar darakta ce, banda ma larura mai zan da wannan dan duku nunu abu kama ai tashe da shi. Saboda Allah yar uwata, idan an tambaye ki, in so samu ne, ai ya kamata ki gane da ya kike, kuma waye sababin zaman ki abin da kika zama. Wannan tuna alkhairin Allah cewa yake. Saboda haka a tuna lokacin soyayya, sai a gasar da damuwa ta zo ba haka za ta ɗore ba. Idan yau an yi faɗa, ai jiya an yi soyayya, me zai hana a tuno soyayya a manta da faɗa? Eh? Idan yau ya maki faɗa, jiya ai da ya yabe ki, me zai hana a tuna yaban a manta da faɗa? Idan yau ya murtuke huska, ai da bakin shi ma buɗe yake kamar gonan auduga, ba ma ya iya rufewa in ya ganki. Sai ki tuna baya, wala tansawul fadla bainakum. Dan haka nan Allah ya ce fala junaha alaihi ma ayyusliha bainahuma sulha, babu laifi tsakaninsu su yi sulhu. Su yi me? Ban ji ba. Wasulhu khair. Allah ya ce sulhu shine alkhairi. Sulhu ya fi zama alkhairi fiye da mutuwa aure, fiye da zawarci, fiye da yawon dandi gantali. Duk abin da zaki tunano ba kya daidaita shi da a ci gaba da zama ƙarƙashin inuwa aure. Na ji wani malami na faɗin martaba aure, ya ce ko albasa kika manto a kicin kika ruga ɗauko ta, ladan umra. Kina kicin kika manta na baro Wayata a ɗaki, bari in je in ɗauko ko Alhaji zai kira, ladan umra. Ya salam, duk ku kaɗai. Amma so kike ki keta wannan martaba da wannan lada, ki hita gantalin da ko sallah kika yi rabin na mata ake baki dan ba miji. In ana hira a ce to ga ta nan ta zo, ku yi shiru, ka san mara miji bata ma iya sirri ba. Sai a yi shiru, ki fara kuka. To ni ma ai da mijin dan dai kawai larura, kaddara ta faru, kaddara kuma kika ki haƙuri. Dan haka riri ta miji ake, hajiya, lallaɓa shi ake yi. Kin taɓa ɗaukar tangaram? Na'am, kun san faɗi ka mutu? To shine miji a yau. Saboda haka lallaɓa shi ake yi. Idan za a tallaba, to ba tallaba ake da ƙarfi ba, dan ana saki zai fashe, kuma in ya fashe an rasa. Saboda haka yadda kike kulawa da glass, to miji na buƙata a wannan zamanin kulawa da shi sama da haka. In dai har za ku iya tarauraya ɗan jinjirin da kuka haifa, kullum yana kuka, sai kun gano me ke damun shi, bai magana fa, amma a ce kila famfa zai jika, a ce kai kila zafi yake ji, kai kila yunwa yake, sai kin kawo uzuri 99 kin ba yaro kafin ki ce shegantaka ce. Amma miji fa yana so ɗaya za a ce shegantaka ce, yau mutuwa zan kanka, me ban ma ba. Saboda haka shi bai da dama, sai a ce bai da uzuri ma kwata-kwata. Ni na kasa gane maka, ba abin da ban maka ba, amma ka kasa godewa, ba ka gani kullum mutum to mutuwa zai kanka. Baki mutu kan shi ba, amma za ki je ki zama wani abu daban. An gane? Bayan Allah, Allah ya ce wa sulhu khair, yin sulhu ya fi alkhairi fiye da mutuwa aure, ya fi alkhairi fiye da kai ruwa rana, ya fi alkhairi fiye da gidanku ya zama kamar kotu, kullum rabon fada. Kin kasa haƙuri da miji, da wa za ki haƙuri? Allah fa bai yi mace ta zamna ita kaɗai ba. Ko kin yi ma wannan tawaye, an yi faɗa an watse, sai ki je ki samu wanda ba ma ya da mutunci, kuma dole ki haƙura. In kin mashi ba daidai ba, ya je ya shawo maki giya ki ta musamman, ya ce ya shawo kayan maye don a yi rashin mutunci. Ki magana ya zagi iyayenki, ki ce to ya za ka in ma ka kashe, sai a ce kai ne baka zaman aure. Ina tare da Salihu mai bi a hankali, na ce bai iya ba, kaga gashi Allah ya sakanta mashi, ya bani wannan hatsabibin. Kuma haka za a yi haƙuri da hatsabibin. Na ga wanda da ido na, kakkuce labari, na ga wanda saboda Allah ya tashi sakanta mana baya, sai ta auri wanda bayan baya bata abinci, idan ta aika gidansa aka bata abinci, ya zo ya iske za ta ci, sai ya ƙwace ya cinye. Ta magana ya banka mata zagi, ya ce zan mutu da yunwa ne, ina gani za ki ciki mulmul nefa, wallahi ba za ki ci ba. Sai ta ce ka a turo abincin nan da Allah sai baya nan, dan in ya gani kwacewa zai. Kun ga sakaya Allah ba? Saboda haka wani lokacin ma sai a ce mai bin ku a hankali baya samun goyon bayan ku sai mai zagi da banka zagi da ta uwa ta uba, to shi za a ce ke gashi nan wallahi ba. Sai ki ga shi ne ake bi da lalama. Don haka Allah ya ce wa sulhu khair, yin sulhu ya fi alkhairi fiye da me duk abin da za ki ce nan Allah ya bar shi a bakinki. Yin sulhu ya fi alkhairi fiye da rabuwa aure, ce ɗaya. Yin sulhu ya fi alkhairi fiye da aje ku kotu, ce biyu. Yin sulhu ya fi alkhairi fiye da ki burma mashi wuka kamar masu ɗaukar ɗariƙar kisa. Yin sulhu ya fi alkhairi fiye da ki je ki kai mai uwa ta ce sa mashi guba ki aika da ɗan iska lahira, ke kuma kika jawo. A taƙaice yin sulhu ya fi alkhairi kusan fiye da mafiya matakin da muke ɗauka. Allah ya sa kun gane. Wa uhdiratil anfusu shuha, Allah ya ce zuciya, rai baya iya rabuwa da rowa. Sai dai aka ce mace Ita haƙoƙinta da ta sa ido sai an bata, shi kuma namiji da ke neman ta ɗan kau da kai a wasu, to sai a yi kikikaka a tsakiya a rasa wanda zai ja da baya. Don haka falyura'i zauji haza, ya kamata ma'aurata miji ya kula da wannan, mata ma ta kula da wannan. Allah ya ce wa in tuhsinu, idan kuka kyautata ya ku mazaje, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah ya ku mata, a ɗaukar wannan shawara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah yake cewa fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance game da abin da kuke aikatawa masani, kuma zai ba ku labari. Duk sadda kika ga mai gida ya canza huska, ba ke ma canza huska zaki ba. Duk sadda kika ga ya rage cefane, ke ma ba rage biyayya zaki ba. Ya ce ya dai, ki ce to kai ma ya dai. Wanda duk ya ja ya ga jayau. A yi haƙuri, ba haka ya kamata ba. Da kin ga wani canji, to ke za ki gaggawa wajen kawo maslaha cikin ruwan sanyi da dabara da hikima da lalama irin taku. Wallahi yanzu nan za ki gano inda matsalar take kuma ki sa mata magani ba tare da ta yi tsauri ba. Allah ya ba ku iko. Kuma Allah ya faɗa ne don ya san za ku iya. Kaki ce ni na kasa, na yi na yi na kasa gane kan wannan bawan Allah. Ki yi haƙuri, za ki gane. Allah kuma ya baki ikon ganewa. Ina ga za mu amshi tambaya ɗaya, biyu, banda uku, sai mu tashi.
Yana gaya mutum, yana gaya masa yana gaya masa ba na so. Ranar sai ya zagi ubana, ni kuma na rama. Shin na yi laifi, malam? Har na bige bakin sama. Ban taɓa yin haka ba. Wala ya miki.
Me yasa kuke dariya? Ba ku da gaskiya ne? Yanzu saboda Allah ku saurara, a saurara. Akwai macen da mai son ta ya zo taɗi ya fara da zagin iyayenta? Akwai macen da aka zo batun magana aure ya zo inda yadda za ki gano wannan ki shawo kan shi zai sanya ma ya baki haƙuri akan zagin da ya. In bai baki haƙuri ba, kin rufe bakin gobe ya zagi wata. Ana ji na? Kuma kun san wanda ya zagi iyayen wani mutumin bai rama ba, ya aka ce? To amma ke ma sai kika zagi naki har da kai hannu. Yanzu kina ganin idan shi ma ya kai hannu abin zai kare da kyau? Sunan fa abin buge in buga ya zamanto WW champion wrestling. Saboda haka yar uwa, wannan ba zai zama mawarwara ba. Duk yadda namiji ya hau sama, Allah ya baki hanyar sauko da shi, ba ta zagi ba ko ta kai hannu. In kai hannu ne ba inda zaki. Dan in ya waiwayo ya maki guda ɗaya sai kin kwana asibiti da ƙarin ruwa leda 10. Saboda haka Allah bai maki ƙarfin ma da zaki kai hannu ba, amma kin buge bakin. Haka kika ce, ko da daga baya kin yi nadama, sai dai ba haka ya kamata ba. Duk abu yadda ya tsauri, kada mace ta kai hannu ga mijinta, tunda shi ba hannu ya kai ba. To maganganu ma da za ki faɗa kada su zama masu zafi, bare har a ce kin kai hannu. Ni ina ga insha Allah ba kya nan gurin, ba mai zuwa tafsiri ba ce. Gaskiya mai zuwa tafsiri ba ta kai hannu. Me ya zafi? Ɓacin rai, ɓacin rai, ɓacin rai kuma. Ehe. Saboda haka idan har kika biye ma ɓacin rai, ba za a gyara komai ba. Kuma na tabbatar Da na lissafa muku ba a yi haka ba. Ban ce na goyi bayan zagi ba. Tun farko ma kin san mijin da kika aura. Mutumin da zai buɗi baki ya babban kama iyayenki da suka haife ki zagi, lallai tun farko ma kin san cewa wanda ya biyo wannan titin ne kika kwasa. Amma in bacin haka, irin salihai su Malam Jafar, ai ba zai yiwu ba, bai ma sanya ake zagin ba. Eh, ku ce ina ta tallata alaran mana, amma dai ku gane cewa akwai ustazai da su kila ba san ma ya ake zagin ba. Amma yayin da kika kwaso ɗan tasha, dama bakin sun kawo kaya, kika gan shi, kika ji kina so, to kaki mamaki dan kin ji zagi, domin su dama in ta kama suna ɗan taɓawa. Amma a gano ina matsalar take a shawo kanta ya fi ki wuce har da kai hannu. Allah ya shirye ki ko shi kuma ya shirye shi, ya sa ya janye zage shi, ku zamna lafiya. Na'am, tambaya ta ƙarshe.
To, tambaya ta ƙarshe ita ce, malam, mijinta ne ya rasu, ta ce mijinta ne ya sake ta, tana shayarwa. Bayan wata 7 sai ya rasu. Malam, ya za ta yi masa? Za ta yi masa idda ko kuma ba za ta yi ba? Amma dama ta ce, amma da ba ta yin al'ada a lokacin, kuma ma dama tun kafin ya sake ta baya shiga ɗakinta sai ɗakin kishiyarta.
Wannan dai kamar yadda yake, kuna buƙatar a samu wanda zai shiga tsakaninku, musamman waccan mai batun zagin, don tarin rubuta wasu abubuwa da bai kamata mu karanta ba, har da batun zagi da kuma cewa maiya da ya ƙungiya asiri da waye-waye, wanda yake nuna abin zai iya kaiwa ga mummunan al'amari wanda ba shi ya kamata ba. Don haka ba laifi ba ne ba ita ta ga an sa manya a tsakiya yadda za a samu shawo kan al'amarin. Ina fata ta ji wannan shawara domin a samu mafita a cikin abin da ke faruwa. Allah ya shirya tsakaninku. Mai tambaya ta biyu da ta ce ba ta yin al'ada in tana shayarwa, sai mijinta ya sake ta ko ya rasu?
Ya sake ta bayan wata 7 ya rasu.
Ya sake ta wata 7 da sakinta kuma sai ya rasu, kuma ba ta al'ada. To yanzu ya kenan ko?
Sa'annan kuma ya baya shiga ɗakin ta dama.
Dama baya shiga ɗakinta tun kafin sakin, yanzu kuma wata 7 da sakinta kuma ya rasu, za ta yi mashi takaba? To dai cewa baya shiga ɗakin ta wancan wata mas'ala ce daban, ba ta shafi wannan wadda muke lissafi ba. Don haka ko shekara ya bai shiga ɗakin ta ba, daga radda ya sake ta daga nan ne lissafi yake farawa. Macen da so ɗaya take haila a shekara, sai ta shekara 3 ta gama idda. To don ta yi wata 7, akwai wadda sai ta yaye take fara al'ada. To in an sake ta dole sai ta yayin ta fara al'ada, tunda Ƙur'ani cewa ya ta ga tsarki, bai ce ba wani abu daban. Saboda haka ko shekara ne za ta yi, ba yadda ta iya. Yanzu ya sake ta bayan wata 7 ya mutu, ya mutu ne a matsayin mijinta. An gane bayanin? Idan ba 'yan uwa sun shiga ba an kai kotu, za ta ci har gadon shi kuma za ta masa takaba, domin ya sake ta bata gama idda ba. Ku riƙe abu uku da zai ƙara hiddo muku wannan matsalar fili. Kuna ji na da kyau? Idan da matan shi huɗu, ya saki ɗaya tana wannan wata na 7, sai ya ga wata yana so, Musulunci ya haramta mashi ya auri wadda yake so, don zai zama matan shi biyar ne yanzu. Dole har sai ita ma ta gama idda. Kun ga wannan ya nuna har yanzu matar shi ce.
Sannan a wata 7 nan da ba mutuwa ya ba, zuwa ya ce, "To sweetheart, na yi nadama, sai mu koma aure." Shikenan, magana ta ƙare, aure ya dawo. To shi yasa har yanzu aka ce ma dama idda ta bata ƙare ba, to tana ƙarƙashin inuwa aurensa. Saboda haka za ta mashi ta kaba wata 4 da kwana 10, kuma za a raba gadon shi da ita. Batun ba ta so ko ba ta so, in ta kawo su malam za su amsa, ta dai amso gada. Kun gane? Bare ma idan na nan tana so. Saboda haka dai za ta masa ta kaba kamar yadda ta tambaya, kuma za ta masa fatan Allah ya gafarta masa. Kuma kun ga wannan shine rayuwa. Yanzu kake faɗa da mutum sai ya faɗi ya mutu ya ban ma duniya. Yanzu kuma sai kai faɗa da bango, ko kai sai ka zamna tsaron duniya, shi ya tafi. Na'am. Saboda haka idan an sa zuciya inuwa ba rana ba, sai ku ga wata rana duka hayaniyan nan ta zama labari. Duk wanda ya gayyace ki zo mu zauna, wallahi ko me yayi ki ɗauke shi mai ƙauna ki ne. Wannan kawai zo mu zamna, asirin mu ya rufu da juna. An ce ba za ki rayu ba sai da namiji, ba zai rayu ba sai da ke. To wannan kawai na ni na ga kin mani, saboda haka zo mu zamna, ya zamanto ni sutura a gare ki, ke ma sutura a gare ni, mu rufa ma juna asiri. To da zaran kin ji haka, kin ga cikin bakin ki akwai harshe, akwai haƙori, ko suna lulluɓe da labba, amma Allah kaɗai ya san gwagwarmayar da ake can ciki, ba mai dai jin su ne. Ba kullum ake zamna lafiya ba. Ko baki taɓa ganin haƙori ya cije harshe ba yana jini sai a rabu? Haka za a yi ta haƙuri tun da Allah ya haɗa zama. Saboda haka Allah ya gafarta mishi, ke kuma sai ki shiga ta kaba. Shikenan, malam a rufe mana da du'a'i, Allah ya mana albarka.
Amin.
Kamar matan da suka ƙare al'ada, ba sa al'ada, ya za su yi? Saboda tsufa ko saboda yarinta? Idan shekaru ne, kun ga wannan ya sha bamban, wannan ita ba a faɗi shekaru ba. In shekaru ne da tabbas ta daina al'ada kwata-kwata, ko ƙanƙanta ba ta ma fara al'ada ba, sai aka sake ta, to wannan wata 3 ne. Ƙur'ani ya faɗa haka: wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathata ashhur. Allah ya nassa cewa wata 3 nan ne yake wata 3, amma in ba wannan ba sai ta zamna har ta ga al'adan nan. Kin gane? Na'am. Eh.
Kamar shi namijin ne, idan matsala ta samu ba kuma ya daga waya ya kira iyaye ba tare da kin sani ba, yana yin abu da yawa ma ba gaya musu ba. Amma shi abu kaɗan zai iya haƙuri zai gaya musu.
Haka.
Har a tara abu da yawa ba sani ba, har yana kiran su saboda ba su ɗauki mataki ba. Su kuma ba su san ma abubuwan da ke tafiya ba.
Haka.
Saboda su ji daga bakin ki. Kuma ke da dama kai za ki ji daga bakin.
Haka.
Kuma akwai abubuwa masu tarin yawa waɗanda kike ta dannewa kuma kin kasa gaya wa iyaye, saboda ke abin sai ya iya wucewa wurin ki, su bai wuce musu.
Gaskiya ne.
Mutum ya tara ƴaƴa, sai lokacin da mutum ya ga dama ya kawo shi dama abin da zai sarrafa ko yara ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ya jan yara.
Kake Kake maimaita wa'azin da muka yi duka.
Ai har wajen yara bakwai malam.
Ko da 10 ne, a saurara, ko da 10 ne yaran nan, abinda muka yi bayani, mace ta fi kowa hikimar sarrafa gidanta. Duk yadda wani zai ce maki ki yi kaza, ki yi kaza, ba shi ba ne mafita. Mijin nan mijinki ne tun daga yaro ɗaya, kin ma zo gidan baki da ko ɗaya. Don haka yadda za ki san halin yaran nan, kin fi sanin halin babansu. Kuma ya za a yi a shawo kan abubuwan, ba sai wani ya gaya maki ba. Ta ce yana ɗaga waya shi ya kira iyayenka ya ta gaya musu, kai kuma baka gaya musu ba, shi daga gare shi suka ji. Irin wannan ya kenan? To yadda kenan, kamar yadda na ambata, kai ya zamanto ko rabuwa ta kama, Allah ya gani ba laifinka ba ne. Allah ya gani ba kai kai kwara ba, kai aka kwara.
Da Allah ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya riƙe Allah, Allah zai masa mafita. Ko wulaƙanta kai ke nufin yi, Allah zai baka kariya. An gane wannan kalamin? Amma batun cewa sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza, duk yadda zaki gaya nan gurin za mu yi ta canjin miyau ne akan kin faɗa na faɗa, ba kuma shine mafita ba. Shawarwarin da aka ba da kowace amma kowace cikin ku ne shawara, ba da wance ake ba. Ni ban ma san ko ɗaya ba bare in kama suna in ce da ke nike ko akan gidanki na yi magana. An gane? Ina kika fito, ya kike a gidanki? An bayani ne yadda kowace za ta ɗauki abin da ya daidai da yadda za ta shawo kan gidanta, ta yi iya wanda za ta iya, Allah kuma ya ba ta sa'a. Duk in kun bi wata hanya ta ƙiya, addu'a ba ta kuskure a wannan goman ƙarshe. Ki shiga dare ki gaya ma Allah matsalar ki da zuciya ta gaskiya tsakaninki da Allah, kuma ki sa neman mafita kike, ki gani Allah zai tozartar da ke. An gane? Yawwa, duk yadda za ki mai da bayani don a gane ke ce mai gaskiya, a ce to shi ma bai kyauta ba kuma kin yi haƙuri, to bayan wannan sai me? Don haka duk abin da za ki yi, ku gane cewa in ba ke za ki gaya ma Allah bai maki mafita, wani ba zai iya maki ba. Kuma kullum akwai mace mai haka wadda ita dai duk yadda za a yi ba yadda za a yi dai. Allah dai ya mana afuwa. Wallahi ba mala'ika, kowa na da nashi kure, dan dai muna rufe namu ne mu hango na wani. Mana a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, dan girmanka, dan girman zatinka, muna neman taimakonka, muna neman afuwanka, muna neman karɓuwanka. Allah, karɓa mana ayyukanmu na azumi, ibada, sallolinmu, aikin alhairi, sadakokinmu, zuwa tafsirin da muke yi mu ji kalmominka. Allah, ka cika mana ladan. Damuwoyinmu da firgicinmu, Allah ka yaye mana. Tsakanin mata da mazajensu, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Mazajen da suke cutar da matansu, Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ce, ka ba su ikon binta. Matan da suke cutar da mazajensu, Allah su ma ka shirya da su. Wa'azozin da malam ke mana tun daga farkon Ramadana har yanzu, muna roƙon Allah ya mishi sakamako da sakamako mai yawa. Wannan bayanan da yake yi, wanda yake wannan karatu da yake yi, yana ko ana yaɗa shi ko ina. Hatta mu muka gama muna ɗauka mu je mu sa matan mu a ƙauye, mu tura mu wannan, mu tura mu wannan, don a sa ma mata su ji, kuma yana tasiri sosai. Don haka Allah ya saka mishi da alheri. Da fatan malaman mu suke mana karatu a wannan wuri, Allah ya musu sakayya. Kuma da kuke zuwa jin karatu, Allah ya sa wannan karatu ya muku amfani. Allah ya sa ku zama kaman wasu ƙananan mala'iku a duniya wurin tsoron Allah. Allah ya sa ku canza a gidajenku, su ma mazajen Allah ya sa su canza zama na kirki. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, ƴaƴayen mu Allah ka raya mana su, rayuwar mu Allah ka yi musu albarka, jinanan mu da tsokokin jikin mu Allah ka haramta su ga waɗannan mutane. Allah ka tsare mana ƙasar mu, kai mata katangan ƙarfe daga duk wasu mashiranta ya Allah. Ƴan uwanmu da suke Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna da Niger da suke cikin tashin hankali, Allah ka aminta da su, Allah ka saka musu jinanan da aka zubar musu da mutanen da ake sace musu, Allah ka musu sakayya. Wannan mutane kuma Allah ka dambala, Allah ka watsa su ya Allah. Allah ka karya ƙasusuwansu. Waɗannan mutane Allah ka tsutsuka jijiyoyinsu ya Allah, ka zuƙe jinanansu ya Allah, ka kafar da ruwan jikinsu ya Allah. Ya Allah ka mukantar da su ya Allah, ka kurmantar da su. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. يا كافي يا معافي يا بديع العجائب، ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم يا مجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم الملحدين والكفرة والمشركين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.